Yadda zaka gano duk wasu bayanai na wayan budurwanka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Friends, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Sannan kuma ina yi muku kowa fatan alkhairi. So yau ma kamar kullum. So yau bidiyon namu zai mana bayani ne akan yadda zaka gano duk wasu bayanai na wayan budurwanka, kama daga kan dukkanin wasu application da take shiga kamar irin su Facebook, WhatsApp, Telegram da dai sauransu, da kuma dukkanin wasu website da take shiga, da kuma dukkanin wasu social media da take shiga, zaka iya ganin su a cikin wayarka. A taƙaice dai dukkanin komai na kan wayarta zaka iya ganin shi a kan wayarka. Saboda haka mu shiga a cikin bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, idan ka san baka yi subscribing ba, to ka taimaka ka danna, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kuma wannan bidiyo ba wai mun yi shi ba ne ba domin mutane su je su dinga bincike akan wayoyin wanda ba su da dangantaka da tsakaninsu da su. So mun gode, mun gode. Please, wannan bidiyon ba mun kawo shi ba ne ba domin cutarwa. No, mun kawo shi ne domin ilmantarwa da kuma yadda za ka kula da tarbiyyan 'ya'yanka da kuma matanka. Mun gode, mu shiga a cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Friends, kamar yadda muku bayani yadda zaka gano dukkanin wasu bayanai na kan wayar budurwanka. So abin da ake buƙata, ka tabbata cewa Gmail ɗin da zaka yi amfani da shi a wannan wayan, ka tabbata cewa yana cikin, ma'ana Google account, ka tabbata cewa yana cikin wayan matarka kenan, ko kuma wayar wanda kake so ka yi ma wannan abin, ko kuma wayar wanda kake so ka bincika din. So abin da zaka fara na farko, zaka fara shiga cikin setting, ka tabbata a misali wannan ita ce wayar taka. So zaka zo ka je ka taɓa cikin setting kamar haka. So ka tabbata cewa Gmail ɗin da zaka yi amfani da shi a nan wannan wayan, a wannan, a misali wannan ita ce wannan wayar taka. So ka tabbata cewa yana a cikin wayan matar taka wanda da zaka bincika. So abin da ake buƙata, bayan ka shigo cikin setting, zaka zo ka je ka nemo wanda aka rubuta account kamar yadda kake gani haka. Idan ma baka gani ba, zaka zo nan sama, zaka zo ka danna, ka zo ka yi search ɗin account a nan sama. So okay, so zaka zo ka taɓa a cikin account. Bayan ka taɓa, zai buɗe maka gaba ɗaya duka Gmail ɗin da kake amfani da su, ma'ana Google account ɗin da kake amfani da su. So a nan wajen sai ka zo ka zaɓi Gmail ɗin da ka sa akan wayan matar taka a nan wajen. So bayan ka zo, zaka zo ka nemo sa kamar haka. So a misali zan yi amfani da wannan. So bayan ka taɓa shi zai buɗe maka fuska kamar haka. So a nan zaka ga inda ya rubuta maka Google account kamar hakan nan, sai ka taɓa akan nan. So bayan ka taɓa, kai tsaye zai kawo maka fuska kamar nan wajen a nan wajen. So bayan ya kawo maka fuska a nan wajen, abin da zaka yi a nan wajen, zaka inda ya rubuta maka nan wajen ga personal information, nan kuma ga data and privacy, sai ka taɓa kan data and privacy ɗin nan kamar haka. So bayan ka taɓa data and privacy, zaka ɗan ja sama kaɗan kamar haka, zaka ga nan ga inda ya rubuta maka web application activity. So ma'ana idan ka taɓa nan wajen web application activity, dukkanin wani application da ta shiga da wannan Gmail ɗin da wannan wayan nata, zaka same su a nan wajen gaba ɗaya. So bari mu taɓa muku domin ku gani. So bayan ka taɓa haka, sai ka ɗan jira shi kaɗan. So bayan ka taɓa, sai ka ɗan jira, sai ka ɗan ƙara yin sama kaɗan. So a nan wajen za ga wasu application a nan wajen, sai ka taɓa akan nan, sai ka ja gefe haka. Idan ka ja gefe, za ka cewa ga inda ya rubuta maka view all, sai ka taɓa akan view all ɗin nan akan alamar plus ɗin nan. So bayan ka taɓa, za ga dukkanin wasu application da ke kan wayarta gaba ɗaya, duka wani application da aka shiga a ciki. So idan ka ja, za ka ɗan ja sama kaɗan. So za ka ga yana ɗan season, so ban dai san me yasa ba. So idan ka buɗe, za ka ga gashi nan ya rubuta maka AZ screen recorder wanda nake amfani da ita kenan. So nan kuma gashi nan za ga wani e-wallet gashi nan kamar da kake gani. So idan ka ja sama ma duka za ka ga dukkanin wasu application ga su nan, su Telegram, su waye, su waye, su Chrome, duka dai ga su nan, su YouTube da sannan kuma wannan wajen zai gaya maka daidai time ɗin da aka shiga wannan wajen kamar da kake gani gashi nan. Wannan na shiga YouTube ƙarfe 11 da minti, ƙarfe 11 da minti da sakan 8 ne ko da menene, gashi nan dai so da minti da PM kenan, da daddare kenan. So idan ka zo nan wajen, nan ne zaka zo ka samu dukkanin wani application da ta shiga. So idan ka dawo baya kuma, okay, bari mu dawo baya. Okay. So idan kana so ka gano wani location ko kuma abun nan, idan baka kunna location ɗin ba, sai ka ansa wayarta, sai ka shigo, sai ka je ka kunna wannan location ɗin, ta yadda ko da duk inda ta je zaka iya samun location ɗin inda ta je da kuma time ɗin da ta je da kuma sauran wajaje da inda ta je. Idan ka taɓa akan location ɗin, za ka ga wajen. So kasancewa ni za ka ga cewa ban kunna location ba kamar da kuke gani hakan nan, so ba za ka ga location ba. So idan ka taɓa akan YouTube history ɗin nan kamar da kake gani, za ka samu dukkanin wasu bidiyo da ta kalla akan YouTube da kuma ba wanda da kuma wanda ma ta kalla dai akan wayarta gaba ɗaya, wanda ta yi amfani da data ta kalla kenan. So idan ka ja, za ka ɗan ja gefe a nan wajen, za ka inda ya rubuta maka YouTube watch versus search history, sai ka taɓa akan nan wajen. Kana taɓa, za ka ga dukkanin wasu videos da aka kalla akan YouTube kamar yadda kake gani haka nan, da kuma wasu bidiyo da ta kalla a internet. Ok, so bari ya buɗe mana gaba ɗaya domin ku ga yadda abun yake. So kamar yadda kake gani haka nan, idan ka ja sama, za ka ga cewa ga dukkanin wasu bidiyo da aka kalla akan wannan waya kamar yadda kake gani hakan nan. So kamar yadda kake gani, gashi nan na ɓangaren YouTube da kuma sauran abubuwa kamar yadda kake gani hakan nan. So idan ka dawo baya, ok, bari mu dawo baya. Ok, so So idan ka kunna wannan location din, idan ka kunna wannan location din, sorry, idan ka kunna wannan location din kamar da kake gani hakan nan, zaka samu dukkanin, idan bari mu danna muku shi domin ku gani. Idan ka taba zaka samu dukkanin wani location inda ta je da inda da ina da ina ta je. So idan ka taba zaka dan ja sama kaɗan haka. So ni kasance ban kunna ba, ga inda idan kana so kunna sa zaka taba a nan wajen, zaka kunna, zaka danna turn on kamar haka. So bari in danna muku gani. Okay, so bayan ka danna zaka dan ja sama kuma again zaka ƙara danna akan turn on kamar haka. Okay, so zai buɗe maka can location ɗin kamar da kake gani, zaka ce go it. Okay, bari mu dawo baya. So very simple, idan kana so ka gano dukkanin wasu abubuwan da ke kan wayarta, zaka danna akan my activities ɗin nan. My activity, idan ka taɓa my activity kai tsaye zai buɗe maka gaba ɗaya komai da komai, duk abubuwan da aka shiga da application da su waye duka dai a nan wajen my activity ɗin nan kamar haka. So bari ya buɗe mana gaba ɗaya domin ku ga yadda abin yake. Okay, so bayan ya buɗe maka gaba ɗaya zaka gani gashi nan, gashi mun kunna location. So duka dai gashi nan mun kunna komai da komai. So idan ka ja zaka dinga ganin dukkanin wasu abubuwan da aka yi da wannan wayan kamar yake gani. Idan ka ja sama ma duka dai da wasu videos da wasu waye waye da aka kalla a cikin wannan wajen zaka zo ka same su a wajen. So friends, duka duka nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah kada ku manta danna mana alamar liking. So mun gode.